Ga sarkin Kano daga Dabai, kai daga tan.
Wani halifa malam.
A gaya sarki Sunusi cewa lallai i karɓi wannan gyara da ake masa, kuma kuskure ne ka dinka wasu bayanai. Ba wani bayanai da za ka yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Shi sa Imam Busiri i wani baiti yake cewa launa sabat qadarahu ayatahu idamin ahayasmuhu hina yad'a daru sarrumani. Da ka kai bawa ne kamar kowa. Da ka duk bawan da ita ga sunan Annabi Muhammad kamata ba sai na larabci ba. A satin nan wani aboki na Awwalu a sheka, Awwalu mai siminti, yake cewa a yi wa mutane faɗa a kan su daina rubuta sunan Annabi a takarda, kuma ana yawa. Ana nan ana nan sai ga sarkin garinku ya zo ina takawa, an ce sunan ya taka sunan shugaba, ya yi ladabi ya ce ai sunansa ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ina da iko sai ne masa bulala 50. Wallahi da ina da iko sai ne masa bulala 50. Ko ba girman kai ne gare ka ba, ko kai yanzu ka miƙa kanka ai maka bulala 50. Ka yi rashin ladabi, ba ka kyauta ba, kyauta ba. Kuma ka karɓi gyaran da aka yi maka shine hankali, ka karɓi gyaran da aka yi maka shine ilimi. Amma duk da ka karɓi gyaran nan, ni a tafiya ta Annabi wallahi ai maka bulala 50. Da aka sako daga masoyan Annabi wanda ba sa kowace ɗariƙa, bulala 50 shine hukuncinsa. Duk wanda ita ka suna Annabi aka mai gyara, ana ma gyara kana kin karɓa, an gaya ma.
Kira kenan da wani matashi ya yi, wato ya yi ma sarki, wato Sarki Sunusi Lamido Sunusi, inda yake buɗe baki ke cewa ya kamata sarki ya karɓi wato kuskuren shi, domin kuwa duk wannan maganganu da yake yi da wannan jawabai ba za su warware wannan laifi da ya aikata ba. Tuni dai ake ganin cewa Sarki Sunusi Lamido Sunusi ya tafka babban kuskure, wanda kuma ake gaya mashi da ya kamata ya ɗauki gyara a matsayin shi na babba, domin kuwa tuni sarki yake hitowa inda yake magana akan cewa ya ji maganganu da surutu da wato al'umma suke yi akan wani kafet da ya ɗora, wato ko kuma wanda ya sa a fadar shi, wanda kuma yake da ɗauke da sunan Muhammadu, wanda kuma tuni al'umma suke ganin abin da sarkin yi samsam bai dace ba, kuma aka yi kira da sarkin da ya kamata ya cire wannan kafet ɗin, domin kuwa bai kamata a ce yana da ɗauke da wannan suna ba kuma a ga sarki yana taka shi. Tuni dai aka yi mai wannan babban kira, inda sarkin kuma ya fito ya fara wasu jawabai wanda tuni wasu suka maida mashi raddi, inda tuni ake nuna cewa wannan bayanai da yake yi samsam ba bayanai ba ne waɗanda za a gamsu da su, hasali ma dai ya kamata ya karɓi wannan kuskure da ya yi, wanda ake ganin cewa babban kuskure ne da sarkin ya yi. Tun dai ake ta kiraye-kiraye da sarkin, to amma sai dai labaran da ke fitowa a 'yan kwanakin nan ko kuma daga jiya zuwa yau shine an tabbatar da cewa sarki ya cire wannan wato kafet wanda ya sa a fadar shi, wanda yake da ɗauke su da sunan wato Khalifa Muhammadu Sanusi.